أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة المؤمن مكية وهي 84 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. حم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. لا إله إلا هو، إليه المصير. ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خصنا بالمختار من كل المختار، وكفانا باختياره كل اختيار، والصلاة والسلام على هذا النبراس، أفضل نبي ورسول بلا تردد وبلا وسواس، وعلى آله وصحابته القادة الأكياس. وبعد، الدرس 44، karatu na 44. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. To, Suratul Gafir sura kenan mai labarin gafartawa. Makkiyatun, ta sauka gabanin hijira. Illal ladzina yujadiluna al-ayataini, to ita ce ta sauka bayan an yi hijira. Ayoyin ta 85 aya, aya ta 85. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ha mim, Allahu a'lam bi muradihi bi zalik. To, ahadisun, hadisai, kasiratun, masu yawa. Warada, ya tuzgo, fi fadlil alhawamim, a cikin darajoja wato na hawamimu, waɗanda surori masu farawa da hamim hamim, darajoja wato ya kasun mi. To sannan kaga sai wannan lokaci kuma aka nuna ya kali misal da yake su huruful muqadda'a, kowace martaba ta wilaya irin abin da suke hitarwa ga waɗannan huruful muqadda'a daban yake da wannan iyaka na kowane zamani. Da kuma kowane zamani suna da ilimin wannan zamanin. Amma kaga wato iyaka suna nuna ita ce bakin wato martaba halara ta biyu take. To duk wato iyaka mi halara ta biyu, duk da'irar halara ta biyu, duk abin da ta kunsa, wannan haruffan guda biyu duk sun ƙunshi su. In za ka iya warware wato iyaka rububiya, to kana iya warware. Ita ce ne yake ishara, ita ce wato iyaka halara ta biyu ko halara ta uku, uluhiya muhammadiya, halara to muhammadiya ce. To minha qauluhu sallallahu alaihi wasallam, ashe kaga waɗannan, ashe muhammadiya ce take ishara akan su. To akwai daga cikin wato darajar wannan sura, qauluhu sallallahu alaihi wasallam, alhawamim, duk hawamim, hawamimu, ma'ana ana ganin kila sun kai ko bakwai ne. To duk dai wadda sura wadda ke fara da he mim, ya ce dibajul Qur'ani, shine rawanin Qur'ani, shine kambin Qur'ani. Kamar abin da ake nufi da kambi, duk mai mulki zaka ga ya sa wata alama, wannan alama ita ke hitar da muƙami ne. Ba domin da ya sa sutura ba ya sa wannan alama, to wannan ba don da ya sa ta ba, to baka ganin muƙamin. To shi ne ake ce ma kambi. To ashe wato ya ka ita gaba ɗaya, wato ya kami iyaka hawamimu ɗin sirru, to shi ne kambin wato ya ka Muhammadiya.
To shine ya ce likulli shay'in samaratun, samaratun amfani ya tabbata likulli shay'in, kowane abu da kake ganin shi yana da amfani. Hatta kalb, hakkare yana da amfani, yana da fa'ida shi, duk abin da ka gani yana da amfani. Kamar wa inna samaratul qur'an, haqiqan samaratul qur'an zawatu, wato hemim, duk ma'abuta hemin, to shine amfanin na qur'ani, shine amfanin. To sai har ka je wato ya kai yadda zaka kai, ka kai ga martaba ya ka ya me martaba su. Hunna raulatu, me musu ne dausayi, dausayoyi, duk dausayoyi wanda ka sani wanda ake cewa dausayi. Ka san dausayi wato ya kama, an ka kama labarin fa'idar da ke cikin shi da sirrin da ke cikin shi baka iya warwarewa. An dai san dausayi, wasu ce gadina, wasu ce gonar fadama. Hassanun, waɗanda suke masu kyau, muksibatun, kuma sannan masu yabanya, mutajawiratun, sannan kuma masu makotaka juna da makotaka juna ga wajen martaba. To fa man ahabba, annabi ya ce duk wanda ya so an yarta ya kiwo fi riyal janna, a cikin dausayi na aljanna, fal ya qara al hawamima, to ya je ya karanta al hawamim. In dai son kake kai kiwo a cikin dausayi na aljanna, na aka ce wa dausayi na aljanna, cikin aljanna wani wuri ne na daban wanda wato ya kawo misali, sai wanda ya shiga, sai wanda ya gani wurin ya ka zai iya siffanta wannan wurin. To je karanta wannan. Ma'ana wai shi wannan lafazi suna ne guda daga cikin sunan Allah, wanda yake in kana karanta shi, shi ko zaka cimma wato ya ka me martabar da ya kunsa zaka cin mata. Kamar yadda ka san duk abin da kake karantawa a hankali a hankali, har wato kai ittisafi da shi, har kai tahaqquqi da shi, har kai baƙa'i da shi, abin nan da kake karantawa sai ka koma yadda yake. Wa minha, akwai daga wato martaba ita waɗannan harufa, ya ce misalul hawamim, kwatancin wato hawamim fil qur'ani, a cikin qur'ani, kamasalil habarati, kamar kwatancin wato a ce kwaɗo da linzami, kamar duk sutura wadda dai za a yi ma aiki, aikin nata ya ɗauko ta ya wato kankaro ta. To haka iyaka kwatancin waɗannan wato haruffa suke, kamar kwatancin wato iyaka aiki ne fis siyabi a cikin suturu. Kaga yin aiki ga cikin suturu kala kala ne, iyaka kuma aikin su ke hitar da suturar. To haka waɗannan suke. Wa kullu shay'in lubabun, kai kowane abu akwai wanda yake tsintsa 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 a kai ƙarshen wato zaɓi ne, da an kai ƙarshe, da an kai wato ya kai ƙarshen wannan babu na gaba. To wa lubabul qur'ani al-hawamim, lubbu lubbu lubbun ɗin qur'ani wato ya ka al-hawamim. Wa minha al-hawamim sab'u abwabin. Wa minha al-hawamim, to al-hawamim wai yana wai wa minha yana daga cikin darajoja na qur'ani wanda ake faɗa, ko daga darajoja ita waɗannan huruf. To sab'un. Wa abwabun nari sab'un, ko ƙofofin wuta wato bakwai ne. To wal hawamim sab'un, sab'u suwarin. Hawamim wato ya ka suna kawunan surori guda bakwai. Yawwa, sab'u suwarin ala ra'asi kullu suratin kalimatun himim. Wato saman sura bakwai suke, amma ala ra'asi kullu suratin kalimatu hamim, akwai kalmar hema akan farkon kowace sura. To in ka ce hamim, Allahu a'lamu bi muradihi bi, shi ne wato ya ka mahi cancanta, mahi fawwala al'amari zuwa ga Allah. To minal huruf al mutaqaddima, su waɗannan suna daga cikin harufa waɗanda suka zama to ƙadimai. Duk wato magana Allah ƙadima ce, duk wato ya ka magana wato ya ka Qur'ani ƙadimi ne. Amma waɗannan suna daga cikin wato ya ka ƙadimai. Abin da yasa ya ce ma ya ka al mutaqaddima, wasu suna cikin ƙadimai. Idan ka ɗauki wato Qur'ani jimla tai, to To za ka samu magana a ce ga Fir'auna inda yake magana, ga maganar Annabi Musa, za ka ji wannan annabi yana magana, za ka ji waɗannan kufarun suna magana. To su waɗannan maganar sadda ka ji wato iyaka kufaru ana ta magana da annaba ana ta magana. To waɗannan lokacin magana su magana ce hadisai. Saboda ko da suke wannan magana iyaka haka Allah ya rubuto tun cikin azaliya, kamar sun hau ne suna hikaya. Amma wato da Allah ya rubuto abin tun cikin azaliya, sai abin ya zan yana gudana to iyaka a cikin hukumar azaliyati daidai da daidai lokacin bayyana abin. To wani lokaci aka ga mujazi sa ce musu wannan maganganu su hadisai ne. Amma kuma lafzin in ka lura da shi aka in ka dibi wato akan hukumar azaliya sai ka ce kadimi ne. To nan shine yake son ya hidda kai. To su waɗannan iyaka lafuzzan kadimai ne, ba su daga cikin waɗannan iyaka irin hadisan wanda zaka ji Fir'auna na magana, ko ka ji wani kafir na magana, ko ka ji Abu Jahl na magana, ko ka ji Annabi na magana. To duk waɗannan lokacin hadisai ne sadda su suke wannan magana. Wai qulu Ibnu Abbas, dan Abu yana cewa wato ina arra, sannan he mim nun, majmu'u hadha ar-rahmanu, wanda aka tara ar-rahmanu ne, ba wai ka ce alif lamra a arra, sannan he mim nun, kaga duk daban-daban ne, ko kuma ka ce alif lamra. To in ka ɗauki waɗannan, to ar-rahmanu kaga jimla ar-rahmanu ɗin ne iyaka shi ne waɗannan. Abin da ake nufi iyaka da ar-rahmanu duk kafin su abin da ake cewa ar-rahmanu duk zuhuru wato zahiri. To zuhurun duk zahiri shi da iyaka ar-rahmanu duk gaba ɗaya, kuma zuhurun na zahiri na duniya da lahira duk gaba ɗaya. Wakila an ce he mim ramzun, wata ishara ce min rumuzun wato iyaka almuhibbina, daga wasu isharori na almuhibbina wato iyaka masu soyayya. Yatakallamuna fi ma bainahum, yana magana a cikin abin nan da ya tabbata tsakanin almuhibbu wal mahbubu, nan yake iyaka magana. Yanzu ka diba duk martabar da kaga an yi wa annabi, annabi martabar da aka yi mai bata da iyaka. To duk martabar da kaga ta annabi iyaka to soyayya ta kawo wannan martabar. To haka za ka je duk bayan Allah, duk yadda kaga waliyi duk martabar shi ba ta da iyaka. Ko an je ranar lahira ba sanin iya martabar wato waliyi za a yi ba, sai ‘yan ɗaiɗaiɗai waɗanda Allah iyaka yake ɓanta da falalata iyaka su sani. To duk yadda ka ga martabar nan soyayya ta kawo haka. Kuma ka diba wato wuta, ka diba wannan wuta ta duniya. Idan aka tsoma mutum wutar lahira, aka ɗauko shi aka kawo, aka hito da shi aka sa wutar duniya, sai ya shekara 60 yana bacci saboda cika hutawa. To ka diba wannan wutar wadda aka tanada a ce wanda wannan wutar duniya yanzu aka je haka hutu a zakai. Amma a ce iyaka an je haka wacce an hitar da kai an saka wannan wai kwana za ka yi ta yi bata isa ta kashe ka ba. Waccan wutar ka diba ka gani saboda ƙiyayya aka halicce ta. To ka kiyayi kanka wato ya kaya da ƙiyayya na Allah. Don ƙiyayya da na Allah ƙiyayya da Allah ne. To dibi duk bala'in wuta, duk Allah bai halicci wata azaba ba wadda ta wuce wuta, komen azabar ƙasa wutar take. To amma saboda ƙiyayya ta, don ka san ƙiyayya wato aibi ne. Kuma ka san shi so wato abin da ake so ne. Dukkan waliyan duniya duk wanda ka gane shi na Allah, duk muƙamin da ka gane shi iyaka soyayya ta sa iyaka Allah ya ba shi wannan muƙamin. Kowaye. To wa Muhammadu kuna tsarki hiya sirrun, ita wannan kalma sirri ne inda wato ya kawo gunsu tsakanin almuhibbu wal mahbub. Ya mim juz'un min ar-rahmani, juz'i ne amma wato ya ka daga cikin rahmanu aka ɗebo mim, amma duk sirrin da rahmanu ya tara shi he mim bai tara shi ba. Wadon wato ya kaka zan domin juz'i ne daga ciki. To in ko aka ce ya ka ar-rahmanu, ar-rahmanu allama al-qur'ana, Ka taɓa jin an ce Allahu allamar Qur'an? A to ka gani, ka taɓa ji haka nan? To sai ka je ka biɗo sirrin can. Wa juz'un min Muhammadu, kuma juz'i ne daga cikin Muhammadu. In ka ce he mim, to juz'i ne aka ɗebo daga cikin Muhammadu, amma ba Muhammadun ba ne aka haɗe gaba ɗaya. To kaga shi wato ya kama Muhammadu, ashe in ka kwantar da hankali shi kullun ne. Ar-Rahmanu, shi lafazin Ar-Rahmanu fihi hemim, hemim a cikin wato wannan lafazin yake. Wa Muhammadu ailan, shi ko Muhammadu ailan fihi hemim, hemim wato fihi a cikin Muhammadu take. To Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi gazawatihi, a cikin yaƙoƙan da annabi yayi wajen 20 da kusan tara ko da 27, ja'ala shi'aru ashabihi, ya sanya take na sahabbai ne he mim, wato he mim shine yasa iyaka, wato shi a taken su. In yaƙi ya kai yaƙi, iyaka almisali sai an buga take. Don wajibi ne dole sa'an nan wancan lokacin in yaƙi ya kai yaƙi dole sai an samu kiɗi yana bankan ganga, to iyaka yana maza, to iyaka me sannan wato mana abin nan. Amma in ba haka nan ba iyaka tsoro za su za ka ga suna yin baya. To amma wannan lafazin shi ne shi a taken wato iyaka sahabban annabi, don a zabura iyaka a shajja'a wato iyaka me a kama yaƙi. To la yunsaruna to man lam yaqulha, duk wanda to bai faɗe ta ba iyaka to ba za a taimake sa ba. Man qala he mim, to ulama ana sanowa annahu min jumlatu as-sahaba. Da mutum ya faɗi wannan lafazi to ana sanowa wannan yana daga cikin jumlar sahabbai. Ashe kaga wani martaba ne wanda duk ya san wannan lafazi, ashe wata martaba ce wadda za a sano shi da ita. Duk da kana cikin sahabbai, kai yanzu ko tiriliyan 1000 ka kashe iyaka kana zama wato iyaka cikin sahabbai, ai sai dai waɗanda Allah yake banta da wancan martabar. Ka diba duk kargan waliyan nan iyaka duk muƙamin su iyaka kowane tawali'u yake ga sahabi. Ji wannan abuwa. To Allahu Allah a'lamu shine masani bi muradihi bihi, da abin nuhi ne da wannan kalima ko as-sawabu. Musa kallama rabbahu, yayi magana da ubangiji shi, fa qala ya ce ya rabbi, ya kai ubangiji, shin wai hal akaramta ahadan? Allah ina tambayan ka, shin wai ka girmama ɗai bi misal ma akaramta ni bihi, ga irin kwatancin abin da ka karrama ni da shi? Annabi Musa shi ga zamanin shi ya diba, ya diba, ya diba, ya ga dukkan halitta Allah kowane ƙasar shi take. To ai an kai fana'i cikin wato ya ka baɗi ne kana gano haka, domin kana gano sairin kowace halara, sai ka tabbatar kai wato ya ka ba wanda ya sairin ka. To shine Annabi Musa diba ya gani, ya ce kallamta ni na farko dai ya ka Allah ka yi magana da ni bi zatika da zatinka, ka ko san wannan martaba ce babba. Kuma na diba duk waɗanda suka gabace ni na annaba ban ga wanda ya samu wannan muƙami ba na martaba a ce iyaka ka yi magana da shi da zatinka. Wadda faita ne kuma bayan haka na ka zaɓe ni. To ka diba wato muƙamin martaba wato istifa'i. Ɗan gwargwadon nan abin da za mu kawo, kamar a ce misali a zo ai ta kokuwa siyasa iyaka wato mutum ya ci shugabancin ƙasa da kyat da su ɗin goshi da faɗuwar gaba da komi, sai ji an ce shi ne. Yana ji iyaka haka nan sai ya ce ina wane yake, lokacin nan ya makance ya kurance bai ji bai gani gaba ɗaya, ko matan shi ya mance da su. Amma da dai aka faɗe shi shikenan kawai sai wani ya zo mai da zuciya ya ce ina wane yake, aka ce ah wani mai agamin ka da wani, ya ce ina da yasan je yana ina, ya ce da ce ya ka almisalin Ingila ko yana ce cikin ƙasar Turai yana tambaɗa ta, ya ce shi nake so. Ya ce ku lalabo mana wa duk inda yake a nemo wani shi.
Aka neman mai yana zuwa sai ya bashi babban mukami ga cikin gwamnati. To kaga wato Mustapha, kaga shi ba ruwa ne to kwata-kwata da a ci da ko a ci, shi san ba ruwa ne. Amma kaga wato ya kana can ya ɗauko shi. To wai misali ne wanda yake mutum kwata-kwata bai yi nihin wannan martaba ba da mukamin, kawai sai Allah ya ɗauko shi ba shi wannan mukami. To shi ne ce aka ka zaɓe ni wato ya kaga wannan, to kuma ban ga wanda kai ma haka ba. Qala na'am, Allah ya ce mai lalle na yi wanda wato ya kama shi kamar ta ba. Ummatu al'umma ne akramahum wato ya ka bi shaharwa Ramadan. Wasu al'umma ne ni kaina wato ina girmamar da su da wato ya kawo watan Ramadan. Ana lallai ni Allah da kaina kallamtuka wato min wara'i 70,000 hijabin, na yi magana da kai wato ya ka bayan hijabi 70,000. Amma wahum waɗannan al'ummar na annabi idza samu idan sun azumci watan da na wajabta musu shine Ramadan, arafau anhumul hijaba, ina hujub, ina ɗauke duk wani hijabin 70,000 in kawo su daga ni da gaba da gaba da zan yi magana da su. Kai ko iyaka to iyaka tsakanina da kai iyaka hijabi 70,000. Fa akunu ina zama wa ni kaina Allah aqrabu ilaihim, ni ne mahi kusanci zuwa gare su min kulli shay'in ga dukkan komi, komi da komi na buge ku dukkan taron ku annabawa, ni an mahi kusanci iyaka da su da waɗannan jama'a. Wala khulufu fammis sa'im, wallahi jirkita wato bakin mai azumi, warin bakin mai azumi wato iyaka da yake yana ɗaure ɗaure, yana wani danko, yana me, yana wani wari saboda yunwa. Minhum da gare su su waɗannan al'umman na annabi, adyabu indi shine mahi daɗi guna, mahi ƙanshi guna, min rihil miski iyaka daga ƙanshin almiski. Wa idza hana al-fudur, idan buɗe baki ya zan ya kusanto, alqahumu ina gamuwa da su muwajahatan gaba da gaba, sani ne ba su. Ni zan gamu da su iyaka gaba da gaba, in ce iyaka almisali in zo wato iyaka kamar wato iyaka in hore musu duk abin da kowa da martaba ta wanda zai yi buɗe baki, ina ba shi abin da zai ci zai yi buɗe baki. Kai ba ka gani zamanin wato iyaka azumi, wani wato iyaka in ya samu muguwan mata sai dai ya samu kanshi abinci. Amma da watan azumi sai ka ga iyaka tana samun me, duk ta gyara mai komai da komai ta mai. Da azumin nan wato iyaka ya wuce, to wallahi sai dai je ya ɗebo abu da kai ne. To duk Allah ne ke iyaka me ke tashiri iyaka waɗannan min. Farhatani, farin ciki guda biyu ya tabbata lissa'imin ga mai azumi. Idza afdara, idan ya zan zai ci abinci, fariha li ifdarihi, ya yi farin ciki saboda buɗe bakin shi. Duk wanda ya yi azumi in zai yi buɗe baki sai ya farin ciki. To ana nan ana kuma wa idza laqiya rabbahu, idan mai azumi zai gamu da ubangijin shi, fariha li liqa'ihi bi rabbihi, ya yi farin ciki saboda gamuwar shi da ubangijin shi a ce ya kame. Alhali in ba mai azumi ba, duk wanda zai gamu da ubangiji ne hannun shi ga gaba yake, yana tsoron ya za a kwashe. Kowa wane ne in dai zai gamu da ubangiji sai ya wato ya ka tsoro, ya hirgice, bai san ma inda yake ba. Amma banda mai azumi wato ya ka shi ko farin ciki ya ka yake da in zai gamu da ubangiji. Fa hunaka liqa'u, gamuwa ya tabbata a cananka indal fuduri, nan gun wato ya ka buɗe baki wato ya ka akwai gamuwa da ubangiji, amma sani ne wato ya ka ba su. Saboda Allah shi kuma ƙwararre ne wato ya ka alal misali, komai nashi sai dai in ya bayyana mu aka gani. To farin cikin da za a yi wurin buɗe baki, la yaktassu bihi, ba mai keɓantuwa da wannan farin cikin illa sa'imuna, sai dai mai azumi. Duk ba masu azumai ba, wannan farin ciki na wajen buɗe baki ba wanda zai iya fahimtar irin wannan farin ciki sai masu azumi. Ƙala Musa, sai Musa ce, to shi Musa ce wadda aka yi wa kowane irin abu Wato iyaka bai yi kusanci na ba da su. To kusancin nan na Allah dama su kowa ke biɗa, domin su ba buƙata aljanna suke ba. In kaji suna buƙata aljanna, suna buƙata aljanna ne saboda can suka san za a ga Allah, kuma ko da lokaci ganin Allah bai yin fauti, can ake gamuwa da Habibu. To ka je ne wato ya ka ta nan suke son aljanna, amma ba wai don a ce ya kami don waɗannan ma'akulun ba, wato ya ka da mukuhatu. Ƙala Musa, sai Musa ce to haza ash-shahru, Allah wannan wata adihi ba da shi ummati ga al'ummata, kar ka sa shi kowa, ba da shi ga al'ummata. Qala Allah, sai Allah ya ce huwa li ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi a'a, ban baka shi, shi wato iyaka na ba da shi ga al'umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan daga cikin wato iyaka ɗan abu guda ne ɗan balli, wato iyaka wanda ba ko ji komai ba ga cikin iyaka abin da aka ba al'umma ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ke ce he mim tanzilul kitab, sabkawa ne wato iyaka na al kitabu, sai ya kawo wato iyaka gashi kau ɓangare ne, amma saboda sirrin da ayat da surar da ta tarar sai zan kamar duk Qur'ani ne gaba ɗaya. Ko da yake iyaka lafazi guda na Qur'ani ana cewa Qur'ani, kuma sabkan wato iyaka minan lahi daga Allah la da gairihi. In aka ce abu daga Allah ne, wato iyaka abin garanti ke gare shi, domin an kai ƙarshen adalci, ba zalunci, ba ha'inci, ba yaudara, ba munahuci. In an tashi ka tashi ƙasar da ya ci yake iyaka duk mai yaudara ne, muluku ɗinta masu ha'inci ne, masu kaza, masu kaza, masu kaza. Amince akwai adalci sosai da sosai. Akwai ranar da zaka tabbata akwai adalcin, ranar da ka haɗu da wato mai adalcin shine Allah. To shine ya ce maka tanzilul kitabi, wato mubtada ne, habruhu min Allah shine iyaka shi kau sabkawa ne wato na littafi, shi kau sabkawa amma min Allah shine labarin mubtada. Shi kau Allah al-azizu shine iyaka marin jayi an kullu masu wafu, ya rija duk abin da ya wunince shi iyaka ala kulli halin min al-halati. Haka idan ka tsaya iyaka ga Allah, haka zaka zan iyaka kuma ka rinjayi kowa ga duk wanda ya iyaka ba to iyaka ya wunince ka, in dai ka tsaya ga Allah kamar yadda ka san Allah wato iyaka al-azizu an kullu ma su'ahu, balle ma ba su'ahu din. Al-alim kuma Allah shi ne iyaka masani bi kullul ma'lumati, ma'ana bi jami'il ma'lumati kullaha. Allah shi ne iyaka masani ga dukkan wato ma'lumatu, baɗiniyuha wa zahiriyuha wa baɗinu baɗinuha, wato iyaka Allah shi ne masanin wannan abin. Algalibu fi mulkihi, sannan kuma Allah shi ne mai rinjaya a cikin tasarrufa ta ɗin shi, wato iyaka ba wani abin da ke gudana in ba abin da Allah ya nufi ba. Al'alim wato iyaka bi jami'i khalqihi, masani ne ga taron dukkan wato iyaka halitta ta, ma'ana bi jami'i makhluqatihi. To huwa Allahu tabaraka wa ta'ala. Yana kawo wato sifatai gafir zambi, Allah shi ne wato ya kama gafarta zunubi. Wannan ba siffa bace mushabbaha, ba ka ce ya ka siffa ce mushabbaha ka raba ta wato ya ka ga amilinta, a'a sunan fa'ili ne ka raba shi wato ya ka ga me yana nuna wannan iyaka siffa ta azaliya ce, min al-azali wato ya ka ila abadi. Ya zan gafir zunubi, wato shine mai gafarta zunubi tun qabla muznibi, tun gabanin wato mai zunubi. Waye mai yin zunubi? Eh? Yau to kaje ko kana cewa iyaka Allahu. To shi ne iyaka haka nan, shi ne wato iyaka lil mu'minin ahla awliyaihi, su ne mazawwa so ne shi Allah, wa da'atihi mazawwai mashi wato iyaka da'a, shi ke gahurta masu wato saga'iruha, yana gahurta iyaka saga'iruha wa kubra'iha ko wa kaba'iruha, duk wato iyaka yana abin nan. To yayi bi taubatin au bi gairi taubatin, duk wato iyaka yana gahurta duk gaba ɗaya. Wa qabil taubi shine ungozomar tuba, Wato ka san ungozoma idan aka haihuwa wa ke ɗauka da uwa da wadda ta haihu ɗin da wato ya kame wa ke ɗauka ɗa? To Allah shine ungozoma tuba. Da ka tuba shi ke karɓar tubar. Mutlaqan ala kulli halin min al halati. Lahum, wato duk gaba ɗaya gare su. To yayi haka ne bi ja'al tawbata adda'a, saboda ya sa tuba ita wato da'a ce. Wai sadda duk ka tuba, in dai kai laihi, kai zunubi, kai bawa, sadda duk wato zunubin ne ya ɓata maka rai, kai saranda, jikinka ya sanyi, abin ya ɓata maka rayuwa, baka ji daɗi ba, to ya sa wannan wato iyaka ko ta koma da'a. Ya zan da'atan wato min jami'i da'atihi, daga taron duk da'o'in shi wannan mai mi. To shi ne sai ya ce wato ya ka qabil taubi, mai karɓar tuba ne. Abala wato ya kame at-ta'ib, tun gabanin mai tuban ne ya kai zan me ya karɓi tuban. Tun cikin azaliya iyaka Allah ya karɓi tubarka tun kai kafin ka zan wato iyaka ya bayyanar da kai tun kafin zamanin mai. La'annahu la yaqbalu illa to iyaka da'ati, illa da'a. Don shi Allah bai karɓa komai in ba da'a ba. Shi ne sai ya wato yana karɓar tubar. Shi ne sai ita kuma tubar ashe ta koma da'a. Wato min da'atihi, daga cikin da'o'in shi, shi mai tubar. To saboda haka duk in mun yi laifi mu sani, to da mun yi laifi wallahi iyaka mu saranda. Astaghfirullah ba tuba ba ne. Abin da ya bata maka rayuwa, ka yi nadama, ka yi baƙin ciki, to wannan iyaka shi ake ce ma tuba. Sannan sai ka bi da mujazi, shine astaghfirullah, astaghfirullah. Shadidul iqab, mai tsananin azaba ne wato iyaka lil kuffaru, shine ya ce lil kafirin, wato iyaka ga kafirai, wal mushriki ne wato wal munafiqin. Mai tsananin azaba ne ga dukkan kafirai wato iyaka da mushrikai wato iyaka da munafikai. Wa kullu ahli al ma'asiya, ga dukkan wato iyaka ahli ma'asiya illa mai tubu. Ziɗau da Allah ma'abucin tsawo ne. Dogon mutum iyaka alal misali shi ke kai ga abin da duk yake mi. Yake mi? Ɗan guntu fa, ɗan gajere fa. To shi wato ya kai abin nan. Wato ma'anan wurin wato ya kai ma'ana ziyaratu falalin. Ƙaruwar baiwa wato Allah ma'abuci wato ƙarin ga falalu kuma sai kuma ya ƙara daga ciki. Shi da kaje nan shi ce al'in'amu alwasi, ni'imtawa mai faɗi mai yalwa wanda wato babu adadi a kan shi, to shine iyaka da tsauli. Amma nan an ɗebo shi ne daga iyaka wato iyaka mai ɗala ya tsulu iwalan ga aɗaulu dogo. To la ilaha illa huwa, babu wato abin nuhi da gaskiya a cikin zuciya sai Allah. Babu abin samu wato iyaka hakikatan wato in ba Allah ba. Babu wani abin bautawa da gaskiya in ba Allah ba, shine na amawa. Almasiru wato makoma ilaihi gare shi faqat fi yawmil akhirati, a cikin ranar lahira, la li ghairihi, ba ga wani shi wato iyaka take ba. In ka so iyaka wato iyaka me liyajziyahum, don ya saka musu bima amilu, ga dukkan abin da suka aikata minal ma'asiyati wa da'a. Almarju'u wato shine makoma. Ashe ga nan ma shehu zai koma iyaka ya ƙara mana fasara iyaka a cikin abin nan. Gafir zambi wato gafir zambi falalan, wannan gafir zambi falala ce, alheri ne, ba sawabu ba ne, ba jaza'u ba ne. Duk in aka je ranar lahira iyaka wato iyaka man taba wa man lam yatub, duk gaba ɗaya Allah zai gafarta zunubi. Kuma shi wanda ya taba shi, ah, to ashe da na sani can da ban tuba ba. Ga wanda iyaka bai tuba in me. To falala ce iyaka wannan falalu ne. Wa qabilut tawbi, shi ko qabilut tawbi wa'adu, shi da ya ce wa'adan, shi ko iyaka alƙawali ne.
Ya yi alƙawari duk wanda ya tuba wallahi sai ya karɓa. Duk wanda ya yi wato laifi, komai laifin shi aka kai ke ganin wato ya kawo laifi yana da me. Yanzu duk masu kashe-kashen iyaka mutanen nan gaba ɗai, wani ya koma abin wato ya kai ɓata mai rayuwa, ɓata mai rayuwa, ya watsi da kayan iyaka kwata-kwata, ya je ya kwance, ya yi baƙin ciki har sai da ya rame. Wanda Allah ya riga ya karɓa. Sai da aka je ranar lahira, wato waɗanda duk ya taɓa haƙƙinsu ya ka alal misali abi sai tsakanin su bayu. Shi wannan Allah alƙawari ne na Allah yayi tsakanin bawa da bawa, sai dai su zan sun sasanta kawunan su ko kuma wato a ɗiban mu mutum haƙƙi ne, amma bai gafarta me. Yawwa, wato ya ka matsala. To kaga alƙawari ne ko? Shadidul iqab, shi ko shadidul iqab adalan, wannan wato adalci ne. Kaga wato ya ka adalci ne kawai, kamar ta kowa san wato ya ka adalu. Dama harka Allah daga falalu sai adalu. Duk yadda kaga wato ya ka mutum ya samu yadda ta duk waliyai da annabawa da komai mutanen Allah da salihai da kowa, wannan falalullahi ne. Domin babu illatul ma'lula a ce duk da suka yi mai ne Allah ya musu yi. Duk kuffar wato ya ka gaba ɗaya, duk abin da kaga Allah ya musu wato ya ka, kakka zo ka ce don Allah yana kin su ko don Allah kaza kaza, a adalu ne. La ilaha illa huwa. Ka gani, shi kau sharewa ne. Almasiru makoma ilaihi wato gare shi take fi yawmil akhirati a cikin ranar lahira. Liyajziya din ya saka ma kullu man amila bi amalihi wato ya kala misali. Almuhsin wato ya ka bi ihsani. Almusi'u bi isa'atihi. To shi ko fardan. Wannan iyaka fardaniya ce. To kaga wato iyaka sai ka koma can cikin iyaka ba ne da me yadda shi yake kasu. Nan wasafa nafsahu, Allah ya siffata zati ne bi annahu gafiruz zambi qabla wujudi al-muznib. Allah ya siffanta kai ne shine wato ya ka gafiruz zambi qabla, tun gabanin wujudul al-muznibi, tun kafin samuwan mai zunubi. To ka san dai wato ya ka alwasali siffa Allah daban take ko? To haka ake son. Domin takallaqu bi akhlaqillah. Kai so koma da kake matarka muguwar du'a'i. Wai matarka ta dan hasalar da kai wai Allah ya isa. To kai Allah ya isa ɗin nan Allah saukar da ita ga duniya iyaka tana barin duniya ne. Kai duk abin da wato iyaka kai ma ka tabbatar da wato iyaka halala ce, ba wannan abin ba ko tajalli ma za ka gane shi ba wani abu ba. Har a ce wannan iyaka ya dame ka. Wa qabilat taubi qabla wujud at-ta'ib. Allah shine mai karɓar tuba tun kafin samu mai tuba. Domin duk wannan magana iyaka tun cikin azaliya iyaka take. To wasafa nafsahu, Allah ya siffanta zati ne annahu zu dauli. Shi Allah ma'abucin tsawo ne, dogo ne. Ɗauru kaga shine iyaka to mazarin. Gare shi duk aka ɗebo ɗala ya ɗulu. Wa ɗauru as-sa'atu. Abin da ake nufi wato ya kara da ɗauru, yalwa wadda ba ta da iyaka. Algina, wadata shine iyaka a ɗauru. Ka annahu, ka ce kamar shi dai Allah mina ɗuli daga tsawo aka ɗebo shi. Haisu bigirin da annal ganiya dahir mawadaci yaduhu hannun shi taɗulu tana tsawo li idraki kullu ma yuridu. Duk ya riski duk abin da ya nuhe shi sai ya sa hannun shi ya ka ɗebo mi. Wai kamar an shabbaha da haka ne. Ai kaga mawadaci duk abin da yake nufi sai biya muradai ne. To fa kullu ganin, dukkan mawadaci ɗawilun dogo ne. Amma an yi kinaya ne wato ya ka saboda tsawo ne yana isa ga dukkan muradai ne iyaka biya mu kai shi mi. Kaga kinaya ce iyaka abin. Kama annal faqira, kamar yadda ka san talaka kasirun gajere ne. An darki maɗaluwahu gabarin rusku abin biɗatai. Ko da ya je abin da sai zan bai iya kaiwa. Ba gani raƙumi ya kano sali ya wadatu. Ba gani raƙumi iya ɓace ba ka cinta tai. Saboda yana da abin da ya isa kai ne. Amma akuya in ta ɓace aka kana cintarta.
Saboda in ta faɗa nuri ba ta iya abin nan, sai ka tsinto ta ka bata abinci. To daidai kinaya ce ya ka almisali duk wato in aka ce ɗaulu, to Allah mai yalwa ne, ba ta da iyaka, kuma ya san mu komai. Wallahu Allah tabaraka wato ya ka wato ya albarka wa ta'ala ɗaukaka. Wasafa nafsahu, ya siffanta zati ne annahu ganiyun, cewa shi mawadaci ne. To ginahu mutlaqun da ya ce zu ɗauli, to gina shi ya ka mudliqiyya, wato ya ka bi nan kowane irin nau'in tajalli nan wanda ya wadatu da kai ne, ya wadatu da zati ne, mudliqiyya ce wato ya ka al misali. Ma yujadilu fi ayatin lahi, kamar ka ce ba mai jayayya to ya ka a cikin ayoyin Allah alquran, illal ladina kafaru, sai waɗannan da suka kafirce, su ce wannan ya ka misali ku hita mutum Muhammad, wannan ai sihirin ne, kar ku yarda da shi. Ko ya ka kai wannan abin da Muhammadu ya ka yake yi, kar ku yarda da shi. Ai wato ya ka kahana ce, bokanci ne. Sai sakare ke ya ka tsaya ma wato ya ka yana saurara ma Muhammadu da abin da ya zo da shi, wato ya ka duk wannan. To wanda zai kamanta Qur'ani wai ce bokanci ne, ko ya ce sihirun ne, wato ko ya ce shi annabi kahinun ne, shi kan shi ce bokan mutum ne, ko a ce sahirun ne, ko a ce shi ɗan kwarce ne gabaki ɗaya, ko a ce shi'irun ne, shi Qur'ani shi kan shi waƙa ne, ko a ce ya ka shi kan shi Muhammadu sha'irun ne, ko ta mutu ne. Ba mai wato siffanta wannan haka. Illal ladina kafaru, to shikenan ya kace min ahlu ko ahlu Makkata, ma'ana ahlu Makkata wato ya kai misali ka ga to bi itibarin ma'ana ake cin wannan, wal ayatu bi itibarin lafzi. Da kowane kahorin na kowane lokaci waɗanda suke cewa gar a yadda da Qur'ani da komai, kowane dai lokaci akwai abin da suke siffanta Qur'ani. To taqallubuhum, kai da kawonsu, wato jujjuya wasu fil biladi a cikin garuruwa, lil ma'ashi, din biɗa abinci, hala kaunihim salimina, lafiya lau, murabbihina, waɗanda ake ba wato ya riba ma, kowane irin abin da suka taɓa sai an ba su riba. Fala yaghurruka, wato ya ka to ya ka kauce baka, wato ga shuɗe ka, la'annahum mahkumun bil kufr, don su waɗanda aka yi wato ya ka mahkuma bi hukunta ne ya ka da kafircin su. Dan me aka zai baka ya ka min nan, wato zai baka yau wannan ƴan riba da suke samu, da waɗannan wannan iyaka ƴan mankuhatu, da waɗannan ƴan malbusatu, da waɗannan duk waɗannan ƴan markubatu, kashi wato ya kame wanda ya zama hukumun bil kufr. Inda wato ya ka kana da hankali ya ka koda daga nan suna hawan wato daloli suna kai al'arshi, mai dame ka da su? Tunda wato duk abin da suke ya ka istidraji ne. Duk wanda bai tare da Allah la ko musulmi ne, duk wanda bai tare da Allah iyaka ko musulmi ne, wannan dukiyar tashi iyaka halaka ce, domin istidraji ne. To na me? Balle gashi mahkumun bil kufr. Fa inna aqibatuhum annara. Allah dai ya kawo hito da ƙarshen san dai wato aqiba su iyaka wuta. To na me? Aure halak ko iyaka aqiba su halaka. Qabla dukhulin nar, tun gabanin su shiga wuta sai sun halaka tuko. Al-khidabu a nan wato lil mukhadibina. Anan magana da ake, ana yin magana ne iyaka ga waɗanda ake magana da su, la lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wai nan wani ya kawo da mu ne al-muhadibina. Annabi shi zai wayo duniya. Diyar shi wato Faɗimata ta zo ta ce ya kai manzon Allah, na je ka je yaƙi ka dawo ka samo kuyangi, ina son ka bani kuyanga guda domin hidimar gida ta yi mani yawa, wadda za ta zo ta ɗan hidimta mana iyaka ko dai niƙa ta riƙe mana niƙan nan da ake sa dutse ana duka. Annabi ya kama faɗa duk gami na da wato duniya, duniyar banza, duniyar wohi. Je ki yi haka ne iyaka, ki haƙuri, ki hidimta ma iyaka wato mijinki. To duk wanda yake mu ne muhadabina da mu ake kan wannan iyaka, misali ɗan je da kawo da kahurai ke yi, wato hu ne cikin jirgi, hu cikin jirgi, sun zan wawaye wanda suka zan almahkumu na wato bi kufri. Kai ya zama wato iyaka ruɗe kuna ganin kamar wata ciya ce, har ya zama wato iyaka wannan abin ya ja ku kuce iyaka za ku kula da wannan abin. Ya muhadabu, ya wanda ake magana da shi, taqallubul kuffari, juyawar kafirai wato iyaka yaminan wa shimalan, khalfan wato ya kawo au amaman, baya da gaba, Fauqa wato iyaka sannan kuma tahta, sama da ƙasa, su yi cikin ruwa, su yi sama, ko duk inda suke so su abin nan. Fil biladi wato iyaka a cikin wato iyaka garuruwa. Wa murabbihina suna waɗanda aka ba riba ta kowane irin iyaka abu. La yagarurka wato iyaka kar shi ruɗe ka. Kai wanda ake magana da kai, ko da mu ake mami. Shi ne sa iyaka ba da annabi ake magana ba, duk wani wanda ya zama to hamilu sirri ba da shi ake wannan magana ba. Wanda duk ya jingina to hamilu sirri iyaka ga duniya ya yi ridda. Fa inna aqibatuhum alhalaku, san dai ƙarshen waɗannan iyaka, duk ƙarshen su da kake ganin su iyaka halaka. Wa duhulun nar, kuma ƙarshen su ya to shiga wuta.
كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب.
To qawmu Nuhin, jama'an Nuhu, kazzabat qablahum rusulahum, ta ƙaryatar da to iyaka manzon su iyaka tun gabanin waɗannan kuffarin, ƴan kuffaru nan, ƴan kufairu ɗin nan iyaka na zamanin ka. Ta ƙaryata manzannin su, walam yu'minu bihim, ba su gaskanta da su ba. Walam yu'minu bima ja'u bihim, ba su gaskanta da duk abin da suka zo musu iyaka da su ba. Wa ma amaruhum, ba su gaskanta da duk abin da suka hore su da shi ba. Wa ma wato iyaka anhahum, da duk abin da suka hane su da shi ba su gaskanta ba. Wal Ahzab, ya ce kai da jama'a zai yawa, kazzabat rusuluhum, duk ta ƙaryata iyaka manzannin su, walam yu'minu bihim wa bima ja'u bihi, da duk abin da suka zo da shi, wa bima amaruhum, da duk abin da wato iyaka suka hore su da shi. Ka Adin, tanka Adawa, kazzabat wato ta ƙaryata rusul, wato iyaka me? Rusulahum. In an ƙaryata manzo guda, wato abin nan, yanzu ba ka gani, idan wali ne wato iyaka ka gaskanta waliyin ka, ka ce iyaka baka yarda da duk kingin waɗancan waliyai ba, duk waliyai baka yarda da su ba, sai waliyin ka, duk waɗancan waliyan ka ƙaryata su. Shi ne sa wanda ya zo bayyana ga lokaci, in ka ce baka yarda da shi ba, amma wannan wanda wato iyaka naka shi ka gaskanta, har dukkan su ka ƙaryata su. Haka iyaka kuma annabawan. Wa Samuda wa gairihima min ba'dihim, wato iyaka to min wato bayan me waɗannan wato iyaka bayan Ada da kaza kaza duk sun ƙaryata. Kullu ummatin, ya ce kai kowace wato iyaka al'umma min ahadi kulli zamanin, na mazuba kowane zamani, wa hammat ta yi nihi wato bi rusulihim, da manzanninsu ta yi nihi liya'khuzuhu, don su kashe shi, su damƙe shi wato iyaka su azabtar da shi, sai sun dankara mai kashi sannan su kashe. Liyaqtuluhu, don su kashe shi, don su ɗebe takaicin su. Qawmu Nuhin aradu an yaqtulu Nuhan. Wa qawmu Adin aradu an yaqtulu Hudan. Wa Samuda aradu an yaqtulu Salihan. Duk sun nihi su kashe wato iyaka su kai ila akiru, har ya zuwa iyaka a kai na ƙarshen su gaba ɗaya. Duk wanda aka aiko su sai sun kashe shi. Samun dama ne wato iyaka ba su yi ba. Ala kulli halin min halati. To abin haka yake. Su ko waliyai da suka zo, da suke risalar su ta baɗini ce, cikin zatin iyaka take, ba cikin asma'u da sifatu suke ba. Duk wato iyaka mutanen zamanin su sun yi nihi su kashe wato iyaka wannan hamilu sirri ɗin na lokacin su. In ba su zo sun kashe shi gaba da gaba ba, ko dai su aiko su ce a kashe shi, ko ko iyaka su kama mai sammu su ce su kashe shi. Na kowane zamani har ya zuwa iyaka ƙarshen su. Wajadalu bil baɗili, sun yi jayayya amma tare da ɓanna suka yi jayayya. Domin wai wajadalul haqqa bil baɗili. Gaskiya wato iyaka misali a samu manzo shine iyaka gaskiya, ba annabi wanda Allah ya aiko shi. Ko ko hamilu sirri wato iyaka na lokaci shine mai gaskiya. Shi gaskiya sun yi jayayya da su, amma bil baɗili da ɓanna, abubuwan da suke kawo irin na maganganu na me, na son rai. Liyudhidu wato alhaqqa bi. To kaga sai yanzu na aka yi to shi. Don su zazarar da alhaqqa wato iyaka bihi da wannan ɓannar da suka zo, ma'ana su zazarar da shi wato iyaka a hita batun shi, a ƙyale shi, Ji a shi wannan shara. Sai su ta kawo hujjoji wato iyaka na banza. Kaza kaza, kuma sannan wancan abin da suka iyaka mi wuce wato iyaka ƙarya ce. Ba har yanzu ba gashi muna ta fama ba da wato iyaka mi Kiristoci. Ko da yake kahurai masu muluku, masu mulkin duniya, su waɗannan wato hassada ta sa su suke ta fama su turmuje musulunci. Amma yanzu iyaka ai duk Kiristoci su masu faɗa ne da addinin shafahi. Suna cewa kuma su ne addinin su gaskiya da kaza kaza, kuma suna ta kira ana ta taƙaddama. To addinin nan shafahe da suke faɗa da shi suna yi ne iyaka addinin musulunci shine gaskiya. Masalan haka za ka buga shi ga kowane irin lamari. Wa kullama ja'a al-haqqu, sadda duk gaskiya zo min inda Allah, daga gun Allah. Gaskiya ta zo ala lisani nabihi, akan harshen iyaka ba annabin shi, waliyihi da waliyi ne wato iyaka haka nan. Wa qurbi aqdabihi da wato qurbi aqdabihi ko khalifatihi. Ya'tuna bil batil, suna zuwa da iyaka ɓanna, li yudfi'u bihi al haqqa, don su tunkuɗe wato iyaka hamilu sirri, ko su tunkuɗe annabi ala kulli halin, ko su tunkuɗe qudubul aqdab. Haka duk wato iyaka Marsu, Jelani, duk waɗannan haka suka yi ta fama da waɗannan iyaka abin. To kuma shi Jelani shi ne alhaqqa, Marsu shi ne alhaqqa, duk wannan iyaka kaza su ne alhaqqa. Khulafa'u uku ne, Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, iyaka Shehu Ali, duk kowane iyaka alhaqqa ne. Haka za ka yi iyaka mai da su. To duk gaba ɗaya haka suke iyaka don su zazara su. Fa akastuhum, ni Allah na damƙe su wato don halaka su. Su waɗannan da suka je su zazara mai. Ahalakatuhum, duk na halaka su. To shin fa kaifa kana iqab, yaya azaba ta ta zo? Ma'anahu, ai waqi'un, azaba ta mai aukuwa ne, mawqa'u, ma'auka ta bai taɓa azaba ba ta taɓa aukuwa ba face sai wanda ya zan ɗan iska tatacce, maƙiyin Allah, to ya ka kafiri, munafiki, mushriki, wato ya ka sai gare shi take har gobe, wato ya ka kuma gare munkiri. Iqabullahi, azaba Allah tabaraka wato ya albarka wa ta'ala ɗaukaka, la yukhdu mahallahu, bai kuskure mahalli ne. Idan yi wato azaba Allah ta zo ba ta sauka ga salihi, ba ta sauka ga wali, ba ta sauka ga habibullah. Duk wato ya karo sai dai aduwullah, wato ya kawo wa adu habibihi, maƙiyin wato ya kawo ko masoyin Allah, sai gare shi za ta sauka. La budda an yaqa au ba makawa ya auku wato ma'aukata. Saboda haka wallahi a hita ƙin na Allah, don Allah wallahi ya kaka maza maza inda wato ya ka da ake mai a hidda shi cikin zuciya. Babu halakar da ta kai wato ya kashi. Wa kazalika, haka nan da kalimatu rabbika, kalmomin ubangijin ka, la'anna jahannama ilak haqqat tawajjaba alal ladina, ga waɗannan kafaru da suka kafirce billahi wa bi kutubihi wa bi rusulihi. Haka don kuma wato yaka bayan sun kafirce da waɗannan kuma suka kafirce har ta kai har ƙarshe. Wa bi jami'i awliyaihi wato yaka ankaru. To duk haka wato yaka almisal, wato yaka almisal, wato yaka duk gaba ɗaya wato yaka azabar iyaka ta namake su. Annahum, lalle su ashabun nar, ma'abuta 'yan wuta ne.
صدق الله العظيم.